Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyo, insha Allahu, zan yi ɗan bayani akan wannan tsari na tallafin RRR, wato wanda za ana bada kimanin ₦5,000 5,000 har tsawon wata 6, wanda aka cike ta hanyar danna wasu lambobi, wanda a yanzu haka an kammala cikewa, domin kuwa har an rufe tsarin an samu mutane sama da miliyan 14 sun cike wannan tsarin. To, jawabin da zan yi a nan shine game da waɗanda ba su riƙe unique ID ɗinsu ba, ko ba su haddace shi ba, ko kuma ba su rubuta shi ba. Kamar dai yadda kuka sani, wannan tsari na tallafi da za a bada na kimanin ₦5,000 har tsawon wata 6, tallafi ne da aka yi shirya shi ƙarƙashin gwamnatin tarayya domin a tallafa wa mutane saboda annobar coronavirus da ta shafi jama'a. Wanda hakan ne ya sa aka fidda wannan tsari, kuma alhamdulillahi a mataki na farko mutane da dama sun cike kuma har an fara biyan su. Sannan a mataki na biyu aka cike yayin da aka rufe wannan shiri tun ranar Talatan da ta gabata. Ya zuwa yanzu dai an kammala rufewa, sannan kuma an ci gaba da bi unguwanni-unguwanni ana damɓara sunayen waɗanda suka cike, wasu kuma ana kiransu a waya. Sannan kuma a yayin cikewar akwai wani code da aka ce kowa yana da kyau ya haddace wannan code ɗin. Bayan ka kammala cikewa, ya nuna maka ka yi nasarar cikewa, daga ƙarshe a cikin message ɗin zai nuna maka wasu lambobi wanda ake kiransu da unique ID, wanda kowa in dai har ka cike, to kana da wannan unique ID ɗin, an baka wannan unique ID ɗin naka. To, matsalar da aka samu, wasu sun cike amma kuma ba su lura da wannan code ɗin ba, amma dai dole an turo ma shi a lokacin da ka kammala cikewa, sai dai kawai lura ne da shi ba a yi ba. Wasu za su cike amma ba su lura da shi ba, wasu kuma sun lura da shi. To, abin dubawa a nan shine ga dukkanin wanda bai san nasa ba ko bai haddace nasa ba, to kar ya damu, za a dai damɓare sunaye ko ana ci gaba da damɓare sunaye na waɗanda suka cike, da haka zai iya duba sunansa ya gani. Dama amfanin unique ID ɗin nan shine saboda suna zai iya zuwa ɗaya da kai da wani sunan ya zo ɗaya, to ta hanyar unique ID ɗin nan sai a gane shi wannan ga sunan shi, shi wannan shi ne mai wannan, kuma wannan shi ne mai wannan. To, da haka idan babu shi ma, to in dai ka sa sunanka da lambar ka, to insha Allahu sunanka zai fito, sannan kuma za a shigar da bayananka. To, ga wasu wuraren kuma da ba a kafe musu ba sunan unguwanninsu, yawanci wasu ana kiransu ne a waya a tambaye su abubuwa kamar haka: a tambaye ka BVN, a tambaye ka account number ka, sai a tambaye ka account name ɗinka, sai address ɗinka, sai a tambayi NIN number ka, sannan sai number wayarka. Waɗannan abubuwa guda shida su ne abubuwan da aka fi tambaya idan an kira ka waya. Saboda haka in dai har ka cike wannan tsari, to kar ka firgita kan ganin an kira ka an ce ka turo BVN ɗinka, account number ka, address ɗinka, da kuma NIN number ka, da kuma number wayarka. In dai har iya waɗannan abubuwa da na faɗa guda biyar, sorry, guda shida na faɗa aka tambaye ka, to kada ka ji tsoro, domin kuwa wasu tsakanin inda kuke da su akwai nisa, wasu kuma yanayin aikin sun maida shi kawai sai dai su kira ka, ba sai sun zo sun kafe ba. Wasu wuraren haka aka yi, wasu unguwannin kuma an ba an kakkafe ko'ina, sannan daga baya aka zo kuma ake kiran kowa sai ya je shi, sai su zo unguwan. Idan sun zo sai su je ƙofan kowane gida a kira ka, ka zo ka ba da bayananka, a shigar, a ɗauki hotonka. To, abin da ya kamata ku duba a nan shine idan baka da unique ID kar ka damu, kawai dai idan har kana da BVN, kana da account number, kana da address, kana da NIN number, kana da phone number, to baka da matsala. Idan kuma ka cike wannan tsari baka da wannan abubuwan, to sai ka yi gaggawa ka nema kafin lokacin da zai zo a buƙace su. Sannan kuma waɗannan abubuwa da na faɗa guda shida, BVN, account number, account name, address, NIN number, phone number, to sai a kula. Iyaka waɗannan kawai idan aka kira ka aka tambaye ka, to iya shi kawai za ka bada. Saboda komi da kuke gani akwai 'yan damfara da su iya shiga lamarin, wanda da sun shiga kuma sai su ɓata al'amarin ta yanda maimakon a samu kuɗi sai dai kuma a samu asara. Da haka a kula sosai: BVN, account number, account name, address, NIN number da phone number. Iyaka waɗannan kawai suke tambaya. A ta yi tsamari su tambaye ka unique ID ɗin, amma idan ka ce baka haddace nakan ba, to shikenan, baka da matsala. Saboda 'yan damfara su iya shiga lamarin, su zo su tambayi maybe in suka karɓi wannan, kuma su ce an turo maka code OTP kenan, su ce an turo maka OTP. Misali idan suka karɓi bayanan ka, sai su shiga, su yi kutse, su shiga account ɗinka, sai a turo ma OTP. OTP shine alamar ka shaida ko kuma ka yarda a shiga account ɗin naka, sai a turo ma ita layin da ka cike wannan bankin, misali BVN da ka cike, za a turo ma OTP. Idan aka turo ma OTP, to su kuma su iya kiran ka su ce ka turo musu wani code da aka turo. To, su wannan tsari na RR ba sa tambayar wani code da za a turo ma. Da haka ko da ka ba da wannan bayanan, in daga baya aka ce ma Ka bada, akwai wani code da za a turo ma ka faɗe shi, za a turo wani code guda shida OTP, suna so ka faɗa musu domin su ma verify. To kar ka yadda. Idan ka ji haka ba daga su ba ne, kawai 'yan damfara ne suka shiga lamarin suke so su yi kutse a cikin lamarin. Da haka sai a kula sosai da sosai. Kada ka kuskura idan har aka kira ka aka ce ka turo OTP ka tura. Waɗannan abubuwa da lissafo guda shida, iyakarsu su ne iyaka abin da suke tambaya. Amma idan har aka ce ka turo OTP ko kuma ka turo lambobin jikin ATM ɗinka ko ka turo expire date na katinka na ɗan ƙasa, ai na ATM ɗinka, to kada ka kuskura ka tura. In dai ba iya wannan abubuwa biyar da suka faɗa ba, to ba da su ba ne gaskiya. To wannan shine ɗan taƙaitaccen bayanin da zan yi game da wannan tsari na RR. Saboda haka ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an ji daɗinsa. Allah Ubangiji ya sa mu amfana gabaki ɗaya, sannan kuma Allah ya tsare.